Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Amma ba'ad, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A jama'a da suke kallon mu wato online ta yanan gizo, a wannan ɗaki ne na taro na masallacin Government College Kaduna, wanda ya shahara da Kaɗan da Hausa, da yake kan wannan layi na College Road by Kurmin Mashi, Kaduna. A wannan yini na Laraba, wato wanda ya daidai da 14 ga watan Ramadan na shekara ta 1444. Wannan wato shine zama na shida na abin da ya shafi wato bayar da tallafi na abinci da kuma kuɗin cefane, wanda wannan masallaci mai albarka na Government College Kaduna Community Juma'a Masjid ya saba wato bayarwa duk lokacin da Allah ya buɗa ya kuma yalwata. Kuma a wannan zama da aka ga mun yi, wato ga abinci nan da yake hagu da ni, wato 10 kgs kenan na mutum 100, wato kowane mutum guda za a bashi guda ɗaya, guda 100 ne kenan. Sannan kuma da akwai kuɗi naira 200,000, wanda shi ma idan an ba mutum wato wannan buhu na shinkafa na 10 kgs, sannan kuma za a haɗa mishi naira 2,000 a matsayin kuɗi na cefane. To wannan muna faɗin wannan ga wanda suke kallon mu kai tsaye da dan neman su dinga bayar da tallafi. Wannan muna neman wannan tallafin ne ranar Juma'a tsakanin Magrib da Isha, hakanan ranar Asabar, su biyu kenan a mako. To shine abin da muke nema, kuma cikin yarda Allah Subhanahu wata'ala ba ma ɗaukar lokaci mai tsawo ba mu yi irin wannan zama na bayar da tallafi ba. To amma kamar yadda zan so wanda suke tare da ni dan in yi bayanin su ga jama'a, zan soma da dama da ni kai tsaye. Akwai wato mutum biyu. Na farko akwai Mardannin Kauru, shine Alhaji Ibrahim Yusuf, shi ma ɗan kwamiti ne na wannan masallaci mai bayar da gudunmawa mai ƙarfi wajen tafiyar da wannan kwamiti, gudunmawa hissi da kuma ma'anawi, duk da kalma ce ta Larabci, wato gudunmawa ta hanyar abin da ya shafi ilimi da kuma ta hanyar abin da ya shafi wato bayarwa da na abin da Allah ya hore mishi na dukiya. Sannan sai wanda yake na ƙarshe a wannan ɓangare na dama shine wato Malam Muhammad Rabiu Isa, shine na'ibi na farko a wannan masallaci, kuma ya daɗe a wannan masallaci yana bayar da gudunmawa wanda yake abun yi mai fata na alheri ne na wannan gudunmawan da yake bayarwa. Sai kuma daga hagu da ni, na farko da yake nan hagu da ni shine Alhaji Bello Ishaq Audu, controller custom, amma wanda yake ya bar aiki, kuma shi ma yana bayar da gudunmawa mai ƙarfi a wannan kwamiti. Kuma wannan ma wato zama shi ke jagorantar wannan zama, domin shi ne wato shugaban wannan ƙaramin kwamiti na zakka da tallafi. Shi ne yana bayar da gudunmawan shi sosai matuƙa, kuma duk abin da ake a kwamiti tare ake da shi, da bayar da gudunmawa wajen makaranta da take cikin wannan masallaci. Bayan shi, na wanda ke gefen shi shine Alhaji Mustapha Nuhu, wato shine ciyaman na babban kwamiti baki ɗaya, domin muna da ƙananan kwamitoci, to gaba ɗayan kwamitocin suna ƙarƙashin kwamitin masallaci na gaba ɗaya. To shine babban ciyaman na wannan masallaci baki ɗaya. Ya daɗe a wannan wuri tun daga wato sanda yake aiki a matsayin shi na principal na wannan kwaleji ta Government College Kaduna, wanda wannan masallaci ke ɗamfare da ita. Tun daga wannan lokaci yake bayar da gudunmawa, ya tsaya tsayin daka wurin bayar da gudunmawa a wannan masallaci. Sannan kuma sai na ƙarshe ta gefen nan haguna shine Alhaji Muhammad Baba Rufa'i, shine wato babban sakatare na wannan masallaci. Wato shi ma tunda muke da kwamitoci da yawa a cikin wannan masallaci, to kowane kwamiti na da sakatare da ke kula da tsara wannan ayyukan. To shi shine sakatare na gaba ɗaya, ma'ana sakatare general kenan na wannan masallaci.
To kamar yadda aka ji na faɗi, wannan shine bayar da gudunmawa na shida a ɓangaren abin da ya shafi wato bayar da tallafi. Kuma akwai abin da ya shafi wato bayar da zakka shi ma da ake yi. Shi ma lokacin da muka zo za a bayar da zakka, cikin yarda Allah ba daɗewa ba, za mu faɗi shi ma ko zakka na nawa kenan. To wannan bayani da muke yi aiki ne da muke yin shi saboda Allah don kuma taimakon al'umma. Kuma irin wannan aiki yana da ƙarancin wato aikatawa a wannan ƙasa tamu. Mafiya yawancin masallatai za ka ga dai akan samu kwamiti na marayu. To amma yana da wuya ka ga an samu kwamiti na karɓar zakka da kuma bayar da tallafi. To mu mun zauna mun yi tunani, muka ga cewa raɗaɗin da al'umma suke fama da shi ya kamata mu fito cikin public don mu nemi taimako gare su gwargwadon abin da muke iyawa. To wannan shine abin da muke samu na taimako ɗin ne muke kuma riƙewa domin bayar da shi zuwa ga wato mutane. Sannan sai dai don kwaɗaitarwa ga sauran unguwanni sai irin namu, shi yasa sai muka ce to a nan ƙa'idar da muka tsara, mun tsara ƙa'ida ne akan cewa unguwannin da ke maƙotaka da wannan masallaci su ne za mu ainihin wato mukan ba su wannan tallafi. Kaman Kurmin Mashi ɓangare biyu muna da akwai Sabon Layi, akwai kuma ainihin tsohon garin Kurmin Mashi. Hakanan kuma da nan Abakwa, sannan kuma da abin da ya shafi wato Baduko. In mun haɗa duka ɓangare huɗu kenan da muke ba su wannan tallafi. Kuma wannan muna yin shi saboda Allah. Muna kuma neman Allah Subhanahu wataala ya yarda ya kuma karɓa mana wannan aikin. Amma muna da yaƙinin cewa idan mutum ya shiga ya yi tambaya, ya yi bincike, zai samu wannan labarin lalle ne cewa wannan aiki ne da ga waɗanda suka samu ɗin. Tun daga lokacin da muka fara, mun fara ne tun shekara 2020 har zuwa yau da muka ci gaba da yi. To amma cikin yarda Allah, kamar yadda aka je, wannan shine karo na shida akan bayar da tallafin da muke yi, banda kuma ɓangaren wato zakka. To saboda haka abin da muke nema da waɗanda suke kallon mu kai tsaye da kuma wanda wannan labari ke kaiwa zuwa gare su, muna neman gudunmawansu don mu samu mu ci gaba da yin wannan aiki. Kuma aikin ba zaɓe muke yi ba, kamar a cikin masallaci shi da nan ne matattara, mukan yi bayani cewa wato wanda yake da damuwa, don mun hana a miƙe a dinga yin bara a cikin masallaci, ana sanya wa mutane kaman wato damuwa a lokacin da suka tsayu domin yin ibada. To sai zamanto wannan shine abin da muka kawo makwafin wannan. To mukan ba da dama ga wanda yake da damuwa na cewa ya zo ya sami ni limamin wannan masallaci, na rubuta sunan shi da kuma lambar shi. Lokacin da irin wannan dama ta samu sai mu kira shi domin ya karɓi tallafi. To a nan kenan wasu ma wanda ba nan anguwan suke ba, idan dalili ya sa sukan samu ta wannan hanya. To wannan shine bayanin da zan yi kenan a taƙaice. Zan kuma miƙa microphone zuwa ga shi wato shugaban wannan zama, Alhaji Bello Ishaq Audu, wanda shine shugaban wannan ƙaramin kwamiti na zakka da kuma tallafi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu da masu sauraron mu, muna muku gaisuwa irin gaisuwa na musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda liman ya yi bayani akan zaman da muke a yanzu haka din, yau 14 ga watan Ramadana wannan shekara ta 1444, zama ne wanda za mu ba da tallafi ga bayan Allah wanda Allah ya umurta ya samu wannan tallafi a yau. Kuma dai shi ne ma da ya gama bayanin komai da komai. Wannan shine zama na shida kenan wanda za mu yau, kuma muna da buhun shinkafa guda 100, kowane guda ɗaya kilo 10, kuma za a ba mutum 100 kenan, kowa buhu ɗaya. Akwai kuma kuɗin cefane naira 2,000 kowane mutum ɗaya. Jimillan kuɗi da aka samu a gare mu yanzu wanda mu ba da shi shine 200,000. Da fatan dai masu kallon mu da sauraron mu za su ɗan su ma su ɗan kawo nasu gudunmawan, kamar yadda Iman ya ce, muna tara wannan kuɗi na tallafi daga hannun jama'a masu masallata a nan masallaci da ma mutane suke waje. A aiko mana, akwai account number da muke da shi, ana aiko mana zuwa mana a ciki, mutum ya shiga wannan ladan da ake samu dalilin wannan abin da muke aikatawa. Allah sa mu dace gaba ɗayan mu. Alhamdulillah rabbil alamin.
Okay, akwai ba sa. A kuma da account number na wannan kwamiti na tallafi da zakka wanda muke san zakka a ciki da kuma tallafi a ciki gaba ɗaya. Yana wannan account yana Jaiz Bank, kuma account number din shine 0008515702. Zan repeating nashi: 00 000. Kai, wani akwai matsala nan. Bari ɗan gani, bari gani. Ashe na bata. Afuwan da Allah, account number ɗin shine 0005734876, 0005734876, Jaiz Bank. Suna account ɗin shine a tallafi da zakka account. Masha Allah, alhamdulillah. Cikin bracket ba ta ai ka ce ba ka wannan ba sai a suna maka.
Sunan makaranta ne akan sai aka sa bracket.
Okay. To ai za ga an sa wannan sunan Jaiz tallafi da zakka din a cikin baka, wato cikin bracket kenan. Aka in aka yi sa kuɗi aka za ga wanda zai appear cewa tallafi da zakka in bracket. Masha Allah. Shi ne wannan? Akan shi kenan kawai, shi kenan.
A shi wannan account ɗin, wato sunan account ɗin, za ga an sa Abu Ubaida bin Jarrah, shi sunan account ɗin kenan. To amma tunda sub account ne, za ga a cikin bracket an sa zakka account. To shine ƙarin bayani da muke yi ga yau ga wayanda suke so za su bayar da wato tallafi ga mabukata ta hanyar wannan wato asusu. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. To alhamdulillah, a yanzu abin da za mu fara yi cikin yarda Allah subhanahu wa ta'ala, duk da shi za mu yi shi offline ne, za mu fara kiran sunayen mutanen da za mu ba kenan insha Allah.
No problem. Ai mun yi wannan last time ai. Yana da suka zo ba? A yi shi wannan an gani ana ba da kuma zai yi kyau. Zai yi bayani a gani ana yi. Sai kaɗan kaɗan sai da shi
Kaɗan sai da shi.
Yawa. Bari yanzu mu kira kan kudu mashi, za su suna masu damuwa sosai. Kudu mashi, sai mu kira sabuwar layi, sai mu kira.
Suna cikin
A nan.